Sa'in ɗan rigima ne.
Malam lahiya, tun da sai tsuki kaka yi.
Ina lahiya, Alhaji. Na so katako tun ɗazu, yanka ɗaya nake, yanka ɗaya nake, yaƙin kwa.
Lahinka na.
A'a, lahina ne, to ni kai ne a nan.
Ko ba kai ka yi ne ba, akwai inda za ka sayan mai aminci da inganci.
Wanda ya yi wanga?
Kwarai ko.
To ina zan so wani katakon da ya yi wanga?
Gidan katakon Ɗahiru ɗan Audu.
Ɗahiru ɗan Audu.
Kwarai ko, da ka tai nan za ka isko katako a hun. Ka isko katako rubaɗo. Ka isko katako malena da duk sauran katakon da haka buƙata a matsayinka na kahinta.
Nan gidan katakon Ɗahiru?
Kwarai kuwa.
To wani gari yake?
Nan cikin garin Talata Mafara yake.
Nan cikin Mahora.
Kusa ga Mini Market, da ka je nan ne tsallaken gidan kihi, kana ganin gidan katakon Ɗahiru ɗan Audu.
To lallai na gode. To yanzu da na ta wurin, ni ce na Ɗahiru ɗan Audu shi zan gani in ba shi kuɗi.
Ba shi za ka isko ba, akwai manaja Oga Bala kenan.
Oga Bala manaja.
Shi zai tarbe ka, ya sayan ma da katako ya ma arha, kuma ya sa a ɗauke shi a kai shi duk inda kake.
To alhamdulillah. Kuma daga yau zan gaya ma duk wani kahinta abokina na sama da na ƙasa. In za mu sayan katako, mu tai gidan katakon Ɗahiru ɗan Audu. Mu je mu sai katako.
Ni kuma ina ma albishir da baƙin cikin katako ya ƙare maka.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Na gode sosai.
Insha Allah. Na'am.